A jiya ne Sheikh Gumi ya wallafa ɗan wani gajeren jimla ɗaya a shafinsa na Facebook, inda ya ce da malamin da ya shiga siyasa aka yi kwaramniyar siyasa da shi ya fi malamin da ya zauna yana addu'a. Wannan 'yar kalma nasa ta jawo sharhi da tsokaci da yawa a bakunan mutane a jiya. To a yau malamin ya yi cikakken tsokaci akan dambarwar da ta taso kan batun takarar Isa Ali Ibrahim Pantami da kuma waƙar cin mutunci da Dauda Kahutu Rarara ya yi masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na ce yau da asusuba sai na ga kai wani rubutu, na ɗauka har na sa a shafi haka, sai na ga mutane na ta cece ku ce akai, wai me zai sa dakta ya ce da malamin da ya shigo aka yi gwagwarmayar siyasa da shi ya fi malamin da zai zauna a buzu yana yi wa 'yan siyasa addu'a. Bayan kuma ga wasu na ta cece ku ce akan me yasa ma malamai ke shiga harkar siyasa.
Eh to, farko dai mu san wani abu. Wannan addini namu na addinin Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba na farko. Sannan khalifofin shi guda huɗu ko biyar ma dukansu malaman addini ne. Amma an yarda cewa wanda yake yana da wata ƙwarewa, ko ba malamin addini ba ne, to ya zama yana da waziri. Malamin addini wanda yake suna tare. Kun ga yadda Sardauna ya mulki da su malamai, yadda ƙasar Saudi Arabia take yanzu, 'yan siyasa da malamai suke mulki gaba ɗaya. To shi ke kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma. Saboda haka ya kamata malamai su shiga, amma wanda malamin da ba zai shiga ba, ba wani laifi, sai zauna, domin shi ma yana da amfani wanda zai zauna kuma yana koyar da mutane karatu.
To ina ga masu cewa ai da an yi magana sai su ce a malam je ka yi malantanka, ka bar mu harkar siyasa, kai ba harkar ka bace.
Ita ce maluntan ai, tunda shirye da al'umma ne. Shi wannan yana yi da aikace da ilimi, wancan kuma yana yi ne ilimi kaɗai da baki. So kaga wanda ya ƙara aiki akan baki ya fi falala da alheri akan wanda kawai ya zauna kamar yadda na ce kan buzu, sai dai 'yan siyasa su zo musu addu'a.
To ina masu ganin cewa magana da dakta ya tana da alaka da wannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da ya fito ya yi waƙoƙi na zamba, har ake duk da yake bai kama suna kai tsaye ba, amma ya yi waɗansu maganganun da ake alakanta kai tsaye da Farfesa Isa Ali Pantami. Wai kana ganin dakta hakan ya dace ko ya?
A'a, to ai shi sa na ce duk wanda ya shiga siyasa to dole ya hankuri da kwaramniyar siyasa. Siyasa cike take da ba maganin Sardauna, Allah ji ganshi. Da aka ga ya taso yana da haiba, yana son ci gaba, sai aka jingina mishi cewa ya yi satan kuɗin jangali wanda ke aka kulle shi, amma daga baya duk siyasa ce. Saboda haka abin da siyasa ta gada kenan. Ma namu yanzu ya yi sauƙi akan da. Mu duba da fa yanda 'Yar'adua aka kama shi aka kulle lokacin su Abacha, har mutuwa ya don hamayyar siyasa. Ka duba Abiola, yanda hamayyar siyasa ta sa aka kama shi aka kulle shi. Yanzu ma abun ya yi sauƙi yanzu ai, tunda ko da ma za a yi, ko dai a habaici da kai, ko a yi wata waƙa da kai, ko wani abu. To su ma ɗin ba wai ina ganin laifinsu ba ne, domin haka abin da siyasa ta gada kenan, cewa in dai ka shige ta to sai dai ka doɗe kunnenka ka tsaya ka yi abin da yake gaskiya, amma dole dole sai ka ji abin da baka so.
Haka. Wani lokaci malam zaka ga duk yanayin mutum, amma da zarar malami kuma ya fito nuna kansa, sai ka ji an fara gaya masa baƙaƙen maganganu.
A shi ce Abin da siyasa ta gada kenan. Kuma kan mu ce musulmi ba za su shiga ba. Ba kwanan nan aka yi mulki ba, vice president pastor? Kuma gwamnoni nawa ne pastor? Sai dai mu dan kawai wayewar mu bai kai inda ya kai ba ma. A ce wai dan malamin addini ya shigo siyasa wai ana gani. Ban ce babu, wato wanda ya shiga siyasa dole ya yadda a soke shi. In dai ka ce shugabanci kake so, to ka yadda mutum ya soke ka, ka yadda a ga aibi, ka yadda a faɗi aibinka, shine shugabanci. Umar bin Khattab da aka ɗora shi, ko kai da ake tunanin za a ɗora shi, domin sahabbai suka ce a ɗora Umar, sai Abu Ubaida bin Jarrah ya ce, ah, za ka ɗora muna Umar mai tsanani mai? Sai Abubakar ya ce ku bari, in ya hau zai sanyi. Nan abin da yake ƙoƙarin nunawa, kaga da ake so a ɗora shi mulki, wani ya san akwai wani yanayi nashi ko sifar shi da bata dace da mulki ba, shine tsanani. Don mai tsanani Ba son shi a mulki. Kun san Allah ke gaya wa manzo Allah, "Walau kunta faddan galizal qalbi lanfadu min hawlika." Da ka tsanani, mai kausin zuciya, mai tsanani, da ma sabon sun gudu sun baka. Ba son shugaba mai irin wannan tsananin. To da haka da suka ga kamar Umar na da wannan tsanani, suka faɗakar, suka faɗa. Ashe dan faɗan aibin wanda ke neman shugabanci ba wani aibi ba ne. Na ɗaya, in yana da aibin, ya gyara aibin shi ya bari. In bai da shi kuma, ya zama kafara gare shi. Domin in mutane sun abace ka da aibin da baka da shi ma, me yasa ma zaka damu? Kamar yanzu ne mutum ya ce ga Dangote, ya ce kaga fakiri, zai hushi?
Ina, ya san ba gaskiya faɗa ba.
To shi ke ai.
Malam, akwai malamai yan uwanka da yawa da suke son shiga harkar siyasa, to amma irin waɗannan abun suke tsoro.
A to, daman matsoraci ba tashi bace. A dai kana da tsoro, ka je ka zauna akan buzunka, kai ta koyarwa, kana sallaka, wato ta maza ce. Ba ma son malalaci mai tsoro, mai wai dan an yi dan ihu ya fara gudu. Ba ma son shi ma ya nemi mulki. Sannan kuma wanda ba malami ba, shi ma ya fito. Amma me ya jawo malamai kusa da shi, ya zama ana tafiya da su don su gaya mishi. Domin akwai wani ilimin kuma da wani fasaha da wani abu, ba wai lalle sai malami ya mallake shi ba. Domin ilimin siyasa ilimi ne na mu'amala da mutane. To mun ga kamar sahabbai, Ali bin mun Muawiya bin Abi Sufyan ya iya siyasa ƙwarai da gaske, amma ilimin shi bai kai sauran malamai ba, sai ya jawo sahabbai malamai masu ilimi.
To a ƙarshe, malam, me zaka ce ga waɗanda suke sukan malaman addini da sun fito sun nuna sha'awar shiga?
A Wannan kuskure suke, babban kuskure. Kuma muna kwaɗaitar da malaman addini su shigo. Ai ita siyasa tana da martaba martaba. Wani zai shiga siyasa a zaɓe shi, wani zai shiga siyasar lurar da mutane wa ya kamata a zaɓa, wani kuma zai zama yana da fati. Abinda kawai ba ma so shine ƙungiyar addini ta shiga siyasa. Kamar yanzu ka ce Jama'atu Nasril Islam ta shiga siyasa, Jama'atu Izalatul Biɗa ta shiga siyasa, Fitiyan su shiga siyasa. Ƙungiyar addini ba ma so ta shiga addini, ta tsaya ta kare haƙƙin addini. Amma ɗaiɗaikunsu, don kana Izala, malamin Izala, fito ka shiga siyasa. Don kana malamin Fitiyan, shigo ka shiga siyasa, amma ba da sunan ƙungiyar ka ba. Ina fata mutane za su fahimci wannan abun. Ƙungiyoyin addini su tsaya kan addinin su, amma malaman addini su fito tsundum su shiga cikin siyasa nan, su ga an yi adalci, an yi ma mutane adalci, an tsaya akan gaskiya. Ƙasashe biyu, Saudi Arabia da Iran, dukkan su malamai ke juyar da mulki. A Saudi Arabia mulkin da malamai ake yin shi. Iran ɗin malaman ne ma ke mulkin. Saboda haka babu wani matsala. Duka misali na guda biyu wanda za mu iya koyi da shi mu gani.
To, muna godiya ƙwarai, dakta, da bamu wannan dama.
To, Allah ya taimaka.
Amin summa amin.
To, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.